Nan ne za mu yi kusa wa wane manya-manyan kusoshi na ƙasan nan. So da yawa damuwansu shine kawai ya za a yi su rayu, yaya za a yi su rayu. Kai, har gidajen jaridu da 'yan jaridu ana amfani da su wajen kawai yaya za a yi su, damuwarsu kawai yaya za a yi su su ci gaba, ba damuwarsu 'yan ƙasa suna wani hali ba. Yau kusan shekara 4 ake nema tun daga lokacin hawan wannan gwamnatin. Ba irin maganan da bamu yi ba, ba irin maganan da bamu yi ba kan ku dawo mana da subsidy, kuɗinmu ne, ba taimakon mu ku da ku yi ba, kuɗinmu ne. Amma ba irin maganan da ba yi ba, har wannan gwamnati tana ƙoƙarin ƙarasa mulkinta, subsidy nan bai dawo ba. Saboda me yasa? Damuwarsu ba mu ba ne, su kawai kansu suka sani. Yawa, saboda ko akan subsidy ya kamata wannan gwamnatin aka da ita, ballantana ga matsalan tsaro. Kuma abin da dai baka takaici ya baka haushi shine, wai a cikin 'yan arewa, ɗan arewa namiji ko ta mace wadda ake tunanin ita ce za ta iya samun tausayi bisa abubuwan da suke faruwa, wai ba kwanan nan aka kaɗa yara a cikin makaranta ba? Kwanan nan akwai garin da suka zo fa, 'yan kidnapping suka zo suka haɗa musu miliyan 10, suka zo suka karɓi miliyan 10, suka kuma koma suka ƙona makaranta a garin, suka kaɗa mutanen garin. Duk a Najeriya wannan abin yake faruwa. Amma saboda rashin imani da son kai, mutum ya zauna, ɗan jarida ya tambaye shi ya ce akwai tsaro a ƙasan nan, ya ce wai akwai tsaro a ƙasan nan. Wai me yasa? Sannan a samu mace 'yar siyasa, saboda rashin tsoron Allah, ta ce wai akwai tsaro a ƙasar na matsayin ki ta uwa, ke fa uwar wasu ne, ki ce wai akwai tsaro a ƙasar nan. Sai ce wai in aka yi comparing da Isra'ila da Palestine, wai akwai tsaro a ƙasar nan. Da Allah ka ji, wai har dabbancin ɗan arewa da wauta irin na ɗan arewa baya iya bambance tsakanin war da kuma mene da insecurity. Tsari na yaƙi tsari ne da ƙasa take shiryawa, da military na ƙasanku take shiryawa, ƙarƙashin tsari na economic na ƙasanku da sanin jigogi na ƙasa. Ta yaya za a yi mutum, idan shi ba dabba ba ne, ya ɗauko yaƙi ya haɗa shi da insecurity da rashin tsaro na cikin ƙasa? Me matsalar? Shine ya za a yi su ci abinci. Shine wai kuma ɗan arewa ne zai fito yana faɗan wannan maganan, wai ka ce wai kai comparing ɗin Najeriya da Isra'ila, wai ana zaman lafiya saboda za ka fito ka zo ka yi yawo. Isra'ila insecurity ne ke damun su ko yaƙi suke yi? Ai ya tabbata ma kwata-kwata baka cancanci a saka a gaban kyamara ba, in dai har baka san bambanci tsakanin mene rashin tsaro da mene da yaƙi ba. Ko a wajen Turawa, insecurity daban, yaƙi daban. Insecurity abu ne wanda ake samar da shi saboda son zuciya, 'yan kidnapping ko 'yan bandit zo su daga mutanen gari. Wannan kuwa ƙasa ce da kanta take shiryawa da kuɗinta da dukiyarta, ta siyo makamanta domin tunkarin wata ƙasa da kare mutuncinta, ko don kare dukiyarta, ko don kare manufofinta da al'ummanta. To ka gaya mun ta ina za su haɗu? A ce dabbancin ɗan arewa mayunwaci dabba, ana kashe 'yan uwanka a Kebbi, ana kashe 'yan uwanka a Zamfara, ana kashe 'yan uwanka a Sokoto, ana kashe 'yan uwanka a Bauchi, ana kashe 'yan uwanka a Kaduna, a Naija, duk 'yan uwanka ana kashe, amma ka fito saboda kai dabba ne kana cewa wai idan aka yi compare ɗin Najeriya wai da mene, wai da Isra'ila, wai ana zaman lafiya. Da Allah ka ji wannan magana, dan Allah ka ji wannan magana, magana na dabbanci, magana na wanda bai taba shiga aji ba. Wallahi tallahi malam, wai kuma ce wai irin wayannan wai su ne wai da su wakilce ku a arewa cikin maza da mata. To nace duk wanda ya faɗi wannan maganan, da shi ɗan siyasan da ya faɗa da ita 'yar siyasan da ta faɗa, Allah ya jarabce su da rashin tsaron. Allah ya jarabce su. Tunda kin ce akwai tsaro, to Allah ya jarabce ki. Tunda ka ce akwai tsaro, Allah ya jarabce ka. Yawa, Allah ya jarabce ka da iyayenka da matanka, Allah ya jarabce su don ka tabbatar da cewa akwai tsaron ko babu. Yawa, shine. Amma wallahi tallahi malam, kai yan Najeriya, malam, Najeriya, kai malam, Allah ya sawake, Allah ya sawake. To wannan shine manya-manyan ƙasan nan, 'yan siyasa damuwarsu ba za a yi a rayu ba. Su yanzu sun dukufa ne kawai, kowa damuwarsa ƙuri'arsa ne, ƙuri'arsa, kowa damuwarsa fostansa. Yawa, ana nan a cikin gari akwai garuruwan da an hana mutane zaman lafiya.
Amma wani yana iya eban matasa ya saya musu makami don su kare masa fostansa. Tsaron fosta, saboda kai dabba ne. Yanzu a ƙasar da cin abinci yake gagaranka, a matsayinka na ɗan wiwi, sayan wiwin ma ya fi ƙarfinka, amma wani jaki ya zo ya ajiye kawai mene, wai ka zo ka yi gadin fostansa. Yawa, an kai da matakin da kuɗin wiwin mafin ƙarfinka yake yi, amma saboda baka san ina rayuwa ta dosa ba, kai yanzu a lissafi irin naka, har yanzu da ƙwaƙwalwa irin naka, ka je kana gadin fosta ne, har sanadin gadin fosta ka kashe wani. In ce a satin na ake magana, wani bawan Allah, matasa sun soka masa wuka saboda fosta, fostan banza. Ba shi yasa muke faɗa hoto haramun ba ne? Da an gaya musu, su 'yan siyasan suka fahimci cewa mutanen gari ba sa bukatan hoto, kuma hoto ba shi ke mulki ba. Don ka cika garin nan da hoto, ba shi ne kwada ka tsallake ba. Yawa, shine in da ka fenta Bauchi da mene, da fosta, in da ka fenta Bauchi da rogo, ba shi ke da kwada da ka ci ba. Yawa, shine fosta daban, zuciyan al'umma kuma daban. Yawa, to kaga inda al'umma, malamai sun fito sun gaya wa al'umma gaskiya cewa hoto haramun ne, da hoton posta da hoton da malamai suke yi duka haramun ne, to kaga da alal akalli matasa za su fahimci alal akalli ma bai ma cancanta ma a yi gadin abun ba. Ba ana gadin da mutane su gani ba ne? To mutanen gari sun ce ba za su gani ba, haramun ne. To wa zai ajiye har a ajiye masa mai gadi? Kaga da an huta, da an huta. Amma gashi yanzu sanadin hoto an kashe wani, don wannan ma hoto ba zai zama haramun ba. Kuma malamin Islamiyya, malamin Islamiyya kawai dan iskan gari, dan jagaliya, caka masa wuka a banza saboda hoto na fosta, saboda hoto na wata jam'iyya. To inda an karantar da su hoto haramun ne, ko ka ajiye kai aikin banza, mutanen gari dama sun san haramun ne, ko kallon sama ba za su yi ba. To kaga da ma ba za a ma dinga ma siyasan da hoto ba. Kaga da an huta, sai dai a bi wata hanya ta daban. Saboda haka 'yan siyasa, wallahi ku ji tsoron Allah. Duk mutumin da ya rasa rayuwarsa sanadin hotonka, sanadin postanka, sanadin din billboard ɗinka, wallahi tallahi da ka je gaban Allah kai bayani. Umar yana faɗa, yana cewa Ka'aba da fata ce, kin ga Ka'aba, na san ke Ka'aba ce, ɗakin Allah. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Amma ya ce wallahi da a rasa ran mumini mutum ɗaya, gwanda Ka'aba ta dugurguje, saboda ran mumini ba abun wasa ba ne. Shine ta ma saboda fosta, abun banza, fostan banza, a zuwa akan wannan za a zuwa soka wani wuka. Yawa, saboda haka yan siyasa, ku ji tsoron Allah. Wallahi tallahi za ku je gaban Allah, za ku je ku yi bayani. Duk wanda ya rasa rayuwarsa jikin fostan ka, kana kare fostan sa, za ka je gaban Allah ka je ka yi bayani. Yawa, saboda haka hoto haramun ne, mutane su sani. Ko dan wannan fitinan hoto ma za ta zama haramun, balantana dama haramun din ne ma. Yawa, hoto haramun ne. Yawa, hoto haramun ne. Liya halika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyinatin. Saboda haka damuwar su ba rayuwanku ba, ku rayu ko ku mutu, wannan ba matsalar su bace. Su dai kawai damuwar su mene? Ya za a yi su kawo mulkin su, ya za a yi su ci, kawai shine. Ko ku rayu ko ku mutu, wannan case ɗin ku ne. Allah ya sawake, Allah ya fahimtar da mu addini. Wannan kenan. Malam ya ce wa qiwamu iqtisadiha ala riba. Irin wayannan ra'asamaliya aikin su shine tsayuwa, sukan tsayi da ƙasa ne, tsayuwan tattalin arzikin ƙasa akan riba ne. Alladhi huwa muharabatun lillahi wa rasulihi, wanda shi riba yaƙan Allah ne da kuma mene, da manzansa. Wallazi huwa damaru duwal, wanda wannan shine abin da ya jawo tarwatsewan ƙasashe, wal afrad, da kuma ɗaiɗaikun mutane. Wamtisasu dima'i shu'ub, shi ya jawo ake tatsan jinin 'yan ƙasa, ake matsan jinin 'yan ƙasa. Yanzu ba gashi mutane 'yan Najeriya da yake talauci an ƙaƙaba shi ya mana katutu, kowa ya fito gari ya waye, cefane dai cefane ya amma manta da maganar tax ba. Ko ka ji wani maganar tax ne? Tax yanzu sai ƙarshen shekara lokacin karɓa yayi tukunna. Ko sun janye ta ne? Eh, sai ya zarce dai sa ta ko? To za mu gani ai kuwa, in Allah ya yarda sai dai ya zarce a Lagos insha Allah. Yawa, shine Allah ya yarda sai dai ya zarce a Lagos, sha Allah. Yawa, Allah ya sawake. To ka gani, wannan tax ɗin da aka kakaba ta, aka yi ta, 'yan Najeriya suka yi ta kuwa, an ƙara tax, an yi wane ne, an yi waye. Yanzu ba ga shi an manta ba. Matsalan taliya, malam, baka fi ƙarfin taliyan gidanka ba. Ina suka bar kwakwalwanka yi tunani mai kyau? Kullum ka fito gari ya waye, shinkafa dai. Shi kuma wanda bai da mata, shi dan wake, ya za a iya ci dan wake? Shine wani baya kai 9 bai karya ba, wani baya kai 10. To ka gani, to ina wani tunanin tax zaka zauna kana yin sa? Ai ya hada ka da tax tuntuni. Yawa, to shine matsalan kasan nan kenan, malam. Yawa, hai, wannan al'amari, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan fitina, malam, kawo mana ƙarshen wannan matsala. Shine ce wamtisasu dima'i shu'ubi alfaqira, ana tatsan jinin al'umman ƙasa, ana matse su, ana murƙusa su, ana kuma karɓa a jikinsu. A dawo musu da subsidy, ba da a dawo da shi ba. Yawa, alfaƙira, 'yan ƙasa wayanda suke talakawa. Malam ya ce wa ayyu aqilin, wani mai hankali ne, fadlan amma fihi zarratun min imanin, wanda idan shi yana da ɗan kwatankwacin misalin ƙwayan zarra na imani, yarda an ya isha ala hadhihi almadahib, zai yadda ya rayu akan waɗannan mazahib da muka karanta, shiyu'iyya ko ra'asamaliya ko ilmaniya. A cikin su akwai wanda ya kamata ta jagoranci mutane? Wallahi babu ko ɗaya, babu. Ba abin da ya cancanta ya jagoranci al'umma irin musulunci. Bila aqlin wala dinin, a ce mutum zai zauna ba hankali ba addini, wala gayatin sahihatin, babu wata manufa da kake so ka cimma mai kyau, min hayatihi, a cikin rayuwanka, wanda ya hadufu ilaiha, wanda kake tafiya a kansa, kake so kai achieving, a ce ba wani abu da ka saka gaba, wallahi ba ka da bambancin rayuwanka da dabba. Malam ya ce bayan haka, wa yunadilu min ajliha, kuma a ce mutum ya zo wa yudafi'u, yana ba da kariya saboda wannan abun. Yunadilu ay yudafi'u, yana ba da kariya da ƙoƙari akan wannan abun. Yawa, shi yasa in ka ce za ka fiye bin wasu labarai ma, ranka zai dinga ɓaci a ƙasan nan. Mutum ne zai zo ya zauna, wai an kawo shi wai ya yi fashin baƙi a cikin ƙasa, kuma bai ma san inda ƙasan ta dosa ba, bai sani ba. Wai fashin baki aka kira shi yayi akan siyasan ƙasan nan, shi kanshi bai san ina ƙasan ta dosa ba. To me zai fasa? Shine to kaji kenan. Wa innama gazat hadhihi almadahib bilad almuslimin, wa'annan mazhabobi da aqidu sun yaki ƙasashen musulmai ne. Yanzu abinda muka faɗa na ra'asamaliya, baka ji mutane da yawa suna ciki ba? In kai baka ciki, wani naka na ciki. Kuɗi, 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 kuɗi. Ai sun ci nasara akan wannan, tunda ham mafi abinda mutane suka fi bashi muhimmanci shine su nemi kuɗi. Hasali ma in ka dubi awoyinka yanzu, ba lokacin karatu ne muke yi ba? Duka karatun nan in an yi tsanani ne awa 1:30, tun safe har zuwa ƙarfe 6, lokaci ne na mene? Na neman kuɗinka. Amma awa 1 da rabin ka ware, wallahi wani ba zai iya ba. Yawa, ba zai iya ba. Wani zai iya sa data a wata na 20,000, 10,000, amma ya saka ya zauna ya saurari wa'azuzzukan malamai a kowane rana na awa 1, ba zai iya ba. Ba da wannan lokacin. Saboda haka lokutan da yake bararwa a wajen nema da neman duniya da shirme su suka fi yawa akan lokutan addini. Wannan ita ce mafi girman asarar rayuwa. Ka je ka nema, wala tansa nasibaka minad dunya, amma kuma kar ka manta da lahiranka. Yawa, kaga jana cewa ka nemi duniya kaman ba za ka batta ba, in jiwa to da ka fada kuwa. Dan Annabi cewa ya kun fi duniya ka annaka. To kaga magana yayi daidai kenan? Bai yi daidai ba. Annabi ya ce ka ne ka kasance a duniya kaman bako ko matafiyi wanda ya zo ya dan ajiye jakansa, bari ya dan sha ruwa ya wuce. Ka ce ka nemi duniya kaman ba za ka bar cikinta ba, to zai baka dama ka nemi haramun da halal duka ka hada. Abin da yake akwai shine ka nemi duniya kaman yanzu yanzu zaka tafi. Nemi duniya kaman yanzu yanzu zaka bar cikinta, shine zai sa duk abin da zaka nema zaka dinga tunani halal ne, haramun ne, zaka tantance shi. Ka nemi lahira ita ma kaman yanzu yanzu zaka bar duniya.
In ka tsaya akan aƙidarka, ka tsaya tama, duk zagin da da maka kana nan akai. Yawa, saboda Annabi ya riga ya faɗa, ba da al-islamu gariban wa sayaudu gariban fatuba. Musulunci ya fara ne na bako kuma zai dawo a bakonsa. Madalla da masu bakon addini daga ƙarshe, mu ne. Da kaji an ce masu bakon addini, ba kowa ba ne, mu ne. Mutane ne sun zo da bakon addini, kowa bai iya ba sai su. Dama haka Annabi ya faɗa, wa sayaudu gariban fatuba. To mu ne guraba din. Komi kuka zo da shi a ce ba ku iya ba. Mun ce kar a yi suna, kar a yi taron suna a masallaci, saboda bid'a ne. Da taron suna a wajen masallaci da cikin masallaci duka bid'a ne. Mun ce banda taron aure, shaidan taron aure bid'a ne, bai da asali. Sun zo da sabon addini. A ba an zo da sabon addini, ka ce dai abincinka zai mutu. Eh mana, saboda za a zauna. To shi mai karanta takarda tana da AS, shi kuma AA ne jininsa. Yawa, kuma ya yi digiri akan Islamic studies, ita kuma ta gama School of Midwifery. So saboda haka lafiyayye ne, ita ma lafiyayye ne. Waye aike ka wannan? Saboda me yasa a inda za a je to za a kawo mai karanta takarda ga 1500, liman yana da 3000, shi ladan yana da 2000, na'ibin liman yana da 2500. Kaga ya koma kasuwanci. Yawa, duka wayannan abubuwan kawai harka ce kawai ta kasuwa. Musulunci kuma ba haka yake ba. Inda yana karɓan wannan tarkacen da wallahi shekara 1000 da ba mu same shi yadda ya zo ba. Shine saboda haka ya ƴan uwa, riko da musulunci dole sai an yi gwagwarmaya. Haka zalika riko da sunna sai an yi gwagwarmaya, sai an bata da kowa. Yawa, an yadda kawai musuluncin za a yi. Kai matanka ma sai ka samu saɓani da su. Yawa, ƴan uwanka sai ka samu saɓani da su. Kowa sai ka samu saɓani da shi akan sunna, akan musulunci. Dan sunna ita ce musulunci, musulunci shine sunna. Yawa, ina ba ta an gane. Saboda haka mu tsaya tsayi wanda ka mulki addinin mu. Wannan kenan. Malam ya ce wa inma gadar hazihi albilad almadahib bilad almuslimin. Wa'annan wato ainihin ƙungiyoyi sun samu dama ne suka yaki ƙasashen musulmai, lamma gaba an aksariyatiha addinu sahih, lokacin da da yawa daga cikin waɗannan ƙasashe ya ɓata musu asalin addini na gaskiya. Wa tarabbat ala ɗaya, kuma sannan suka rainu akan mene? Akan wato ainihin batar da abubuwa na addini na asali, suka ɓaɓɓace. Wa ashat ala tab'iya, suka kuma suna rayuwa akan bibiya kawai, suna bibiyan mutane, suna bibiyan mene? Abubuwa a bisa me? A bisa me? A bisa rufa ido. Malam ya ce to wannan abubuwan suna cikin abubuwan da suka bata wato ainihin tafiyan ƙasashen musulmai da yawa. Sai ce walintima'u lil Ahzab aljahiliya, karkata zuwa ga ƙungiyoyi na jahiliya, wal qaumiyat, da kuma ƙungiyoyi wanda suke wato ainihin na wato ƙungiyoyin da suke da alaƙa da ɓangaranci, wal al'unsuriya, da wanda suke da alaƙa da ƙabilanci, huwa aidan kufurun wa riddatun an dinil islam. Wannan abun kafirci ne, ridda ne addinin musulunci. Dan al-islam yarfudu al-asabiyat, domin musulunci yana tunkuɗe asabiyya, wan nu'arat yan aljahiliya, yana tunkuɗe ɓangaranci, tsananin ɓangaranci na ƙabilanci na jahiliya. Ya ƙulu ta'ala, Allah na faɗa, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Allah ce mun halicce ku tsakanin, mun halicce ku, cikin ku akwai maza da mata. Waja'alnakum shu'uban, muka sanya ku wato ainihin jama'a jama'a, wa qaba'ila, da kabilu, lita'arafu, don ku gane junanku. Allah ya sanya mu kabilu ne domin mu gane junanmu, ba dan mutumin da ba dan Bahaushe ya zagi Bayarbe ba, ba dan Bayarbe ya zagi Igala ba, ba dan mutumin Nijar ya zagi mutumin Najeriya ba, ba dan Bazabarme ya gwada Bafulatani ba kowa ba ne ba, ba dan Ba'adare ya gwada cewa wato ainihin Bafulatani ba bakin komi yake ba, a'a, ba kuma dan Ashanti, dan kabilan Ashanti ya gwada cewa shi yake gaba da kowa ba, ko Badagwambe a kasan Ghana kenan, Badagwambe ya gwada cewa shi yake gaba da kowa ba wajen addini. A'a, Allah ya yi wa'annan ƙabilun ne daban-daban domin mu gane junanmu kawai. Ka gane cewa kana da alaƙa da wani, amma inna hazihi ummatukum ummatan wahida. Ba bambanci tsakanin musulmi ahlus sunna na Nijar da musulmi ahlus sunna na Najeriya. Ba bambanci tsakanin musulmin Ghana, ba bambanci tsakanin musulmin Mali, ba bambanci tsakanin musulmin Burkina Faso, ba bambanci tsakanin musulmin Cotonou, ba bambanci da na Togo. Dukkaninsu Gini Bissau, Congo,